كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, da salatinsa da salaminsa bisa shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda za su yi koyi da tafarkinsa har zuwa ga ƙarshen zamani. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani kuma ya ba mu daman aiki da wannan ilimi. Yau za mu ci gaba da bayani cikin littafinmu Al'usulu Sitta a zama ta uku wurin tattaunawa da ni da ku cikin wannan littafin Al'usulu Sitta a rubutun Shaikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab. A yau za mu tashi kan asali na biyu cikin wannan littafi. Zamanmu na wancan mako da ya wuce mun yi bayani akan muƙaddima da kuma asalin farko. A yau za mu tashi inda yake cewa al'asul thani: amara Allah bil ijtima'i fi din wa naha an at-tafarruq fihi. فبين الله هذا بيانا شافيا تفهمه العوام، ونهانا أن نكون كالذين تفرقوا واختلفوا قبلنا فهلكوا. وذكر أنه أمر المسلمين بالاجتماع في الدين ونهاهم عن التفرق فيه. ويزيد وضوحا ما وردت به السنة من العجب العجاب في ذلك. ثم صار الأمر إلى أن الافتراق في أصول الدين وفروعه هو العلم والفقه في الدين، وصار الاجتماع في الدين لا يقوله إلا زنديق أو مجنون. الأصل الثاني، asali na biyu, Malam Muhammad ibn Abdulwahab yake cewa Allah ya yi umarni da haɗin kai, a haɗu a zama ɗaya a cikin harkan addini, al-ijtima'u fi din, wa naha an tafarruq fi, kuma ya hana, ya yi mana hani kar mu rarrabu. Wannan akwai ayoyin Alkur'ani a kai sosai, kamar yadda akwai bayani da ayoyi da hadisai game da kar a rarrabu a cikin addini. Allah ya bayyana wannan bayani iya gwargwado wanda kowa zai gamsu. Tafhamuhul awam, kowa da kowa, ba kawai shi malamai ba, duk wani mai hankali ya san cewa haɗin kai abu ne mai kyau, a tafarruq kuma rarrabuwa abu ne mara kyau. Bayani kuma ya zo cikin Alkur'ani. Wani hana an nakuna kalladina tafarraqu, Allah ya yi mana gargaɗi, ya hana mana kada mu zamanto kamar irin waɗanda suka rarrabu a farko. A farkon bayaninsa ya yi magana ne akan ainihin abin, haɗin kai abu ne mai kyau, rarrabuwa abu ne mara kyau. Na biyu kuma ya ce Allah ya hana mu kada mu koyi mu zamanto irin waɗanda suka rarrabu cikin al'amarin rayuwarsu da addini, kuma ya mana umarni da mu zamanto ɗaya, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'ancan da suka rarrabu halaka suka yi, fahalaku. Wa dhakara annahu amara al-muslimina bil ijtima'i fi ad-din wa nahahum an at-tafarruq fihi, wa yazidu wuduhan ma warada bihi sunnah. Bugu da ƙari, ƙarin bayani sosai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisai shi ma da yawa kan wannan. Min al'ajab al'ujab fi dhalik, har idan ka ga yawan bayanin da annabi yayi kuma da yawan ayoyin alkur'ani, za ga abin mamaki ne abin da kuma muke gani a yau. ثم صار الأمر إلى أن الافتراق في أصول الدين وفروعه هو العلم والفقه في الدين. A yau kuma shi zamanto saɓani da rarrabuwa akan abin da yake asalin addini mana aƙida wai shine ilimi. Kai har ya kai ma saɓani da rarrabuwa kan abu da yake furu'i na addini shine ilimi. A yau shine kawai za ka ga ana alfahari da wannan saɓanin in wai ana ga addini ne. Don munin ma abin yau musulmai duk duniya gaba ɗaya an yadda da abin da Yahudawan nan suka shigar mana, wai musulmi sunni da musulmi shi'a. Shekaru baya kaɗan ba san wannan ba, amma yau kowa ya yarda da haka, kuma ana wai addini ne domin a hallakar da mu. Na'am, ko a tsare har arnan da kafirai za ka za su kai musulmi ne a ma'aikata, musulmi wani iri, sunna ko shi'a. Rarrabuwa da saɓani shine ilimi a yau, ana ga wayewa ne da ci gaba, kuma abin ba haka yake ba. Haka kuma wasara al-ijtima'u fi ad-din la yaqulu illa zindiq majnun. Bayani kuma da magana akan haɗin kai, haɗin kan gaskiya, a dawo kan abu ɗaya a cikin addini da tushe, abin da ya zamanto shine alkur'an da sunna. Yau mai faɗin haka shine zindiki ko shine munafiki. Malam ba yana nufin haɗin kai irin da kowa da kowa yake faɗa ba. Yau kafurai, mushrikai duk suna magana akan haɗin kai. Kirista, Yahudu suna magana haɗin kai, a zama da addini ɗaya tunda duk daga Allah ne, da Kirista da Yahudanci da Musulunci, wahdatul adiyan. Ko kuma wayancan mugayen su zo suna magana wai ai duk ɗaya ne addini da Shi'a da Musulunci, kawai mazhaba ne kaza kaza, a haɗa kai, alhalin ana so a cuci gaskiya ne. Ba wannan haɗin kan malam yake nufi a nan, malam na nufin haɗin kai kan gaskiya. Saboda a nawa fahimtan bai yiwu a haɗa kai alhalin manufan kowa abu ne daban-daban. In ka ji an ce haɗa kai, manufanmu ɗaya ne, abu ɗaya muke nufi, muka nufa, to she mu haɗu domin mu isa mu cimma buri. Amma ni manufana daban, kai naka daban, a ce haɗin kai, wannan yaudara ne, ba haɗin kai ba ne. Bai kore mu'amalar rayuwa da hiwar, tattaunawa kan saɓanin rayuwa da sauransu, ko addini ko ba addini ba, saboda zaman lafiya ko saboda wasu masalihin addini da sauransu. Amma jama'a mu gane, a yau in ka ji ana maganar zaman lafiya, to an rinjayi gaskiya, saboda sunnar rayuwa da ƙarfi ake gina ta kowa da kowa. Mu duba da kyau, a yau kafuran da yake su suke da ƙarfi, da ƙarfi suke tilasta mana abin da suka ga dama. Demokratiyyar in tilasta mana ake da makami. Duk wani ko wata mummunar aƙida tilasta mana ake yi da makami da ƙarfi. Sannan kuma ce wai Islama na jihadi, Islama na tilasta addini. To ai su ma addinin ne. Yau masu tafiyar da duniyan Amurka da sauransu da makami suke zuwa su yaƙi mutane. Ai ba takaita kan magana kawai ba. A taƙaice wasu masu hankali suke cewa kowa na kafa kansa ne da makami da ƙarfi. Duniyan yanzu ma ƙarfi ne kawai, makami ne. Tun da mu mun raunana, ba mu da wannan ƙarfin, she miƙa wuya, she biyayya da sauransu, shi ya sa muke shan wulakanci irin da Suka ga dama. Haɗin kai da ake nufi a nan, haɗin kai kan gaskiya. Wannan ne duk wanda ya magana a kai a yanzu ya zama zindiki ko munafiki. Na'am, idan ka zo ka ce a dawo yadda Alkur'ani ya faɗa, yadda hadisi ya ce, ahab, ana maka hangen ba gidaje ko wanda bai waye ba. In kuma a babin a gidan da sau ana ganin kai ne zindiki, irin da su nan malumin mushrikai suke tafi da abubuwan. Shine Shekul Islam yake mana bayani a wannan littafi. Asali na biyu, haɗin kai abu ne da Allah yake so kuma ya umarni kuma ya ce musulmai su riƙe wannan sosai. Rarrabuwa abu ne da Allah ya hana kuma ya ja kunninmu, ya mana gargaɗi. Amma a hakan yau rarrabuwan shine abu mai kyau, saɓani shine abu mai kyau a gurin mutane, dawowa kan gaskiya kuma munafinci ne. Mai magana kan haɗin kai, amma haɗin kai kan gaskiya ya zama zindiki, munafiki. Wannan shine abin da Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab yake so mu gane a cikin wannan littafi. Na'am, da gaske ayoyi cikin Qur'ani da yawa sun yi bayani akan haɗin kai. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Dukkan ku ku riƙe igiyar Allah, ku tattaro gaba ɗaya. To kun ga Allah na umarnin haɗin kai akan abu guda, manufa guda, bi hablillah wala tafarraqu. Ba ce a haɗu haka kurun ba kowa da nasa. Shari'an mu bai mana wannan bayanin ba, ba ce mu haɗa mu yi haɗin kai kowa da nasa ba, a'a, bi hablillahi jami'an, dukkan ku akan abu ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. A wata ayan gaba cikin suran har ila yau Ali Imran ya ce wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu. Mu kada mu yadda mu rarrabu, haka kuma kar mu yadda mu zamanto ko mu yi koyi da waɗanda suka hallaka ta wannan babin, kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Allah ya kore mana kama da irin wancan mutane, ya ce ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, allazina farraqu fi dinahum wa kanu shi'a, wayanda suka kawo saɓani cikin addini su, suka rarrabu, suka zamanto ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, kowanne da irin aƙidan da ya sa shi ya ɓantare, wa kanu shi'a. Ai gaskiya abu ɗaya ne gaskiya, daga baya ke rarrabuwa. Ai addinin musulunci abu ɗaya ne. Fahimta, mummunan fahimtar da ake kawowa shi ke sa a ɓantare shi a fita. Mu duba tarihin musulunci za mu gani, in muka duba tarihin firak, ya aka yi khawarijawa suka zo khawarijawa, ya aka yi har rafida, ƙadariya da sauransu, jahmiya, murji'a, ai su suke kawo sabon abu. Sunna ita ce tushe, sunna asali kenan. Wala tafarraqu wala takunu kallazina tafarraqu. Kuma a ayan nan Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum, wanda suka yi saɓani wa junansu, suka rarraba addininsu, suka zamanto jama'a jama'u, ƙungiya ƙungiya, kai ba komai ba ne daga cikinsu, ba ruwanka da su, lasta minhum fi shay. In ma babu ruwanka, ba kai ne kowa zai kafa hujja da kai ya ce ta hanyar ka yayi haka ba, a'a, babu ruwanka. Ko kuma tun farko ma hanyar su ne wannan, kai kuma wannan bai gano ka ba, ba addinin ka ba ne. Innama amruhum ila Allah, kabar al'amarin su ga Allah subhanahu wa ta'ala kawai. Allah ya ce shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha wallati awhayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. An shar'anta mana, shar'a lakum min ad-din, addinin da Allah ya shar'anta mana shine irin wannan wanda yawa annabi Nuhu, ya shar'anta annabi Nuhu, shar'a wassa bi mana shar'a ma wassa bihi, irin wancan shari'an da aka yi annabi Nuhu duk shi ma iri ɗaya ne, tushen aqida da tauhidi Kaɗaita Allah. Wallazi auhayna ilaik, da irin wanda muka yi maka wahayi, duk shi in ne. Wa ma wasaina bihi, wallazi auhayna ilaik wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Addinin Allah duk ɗaya ne. Shi sai ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. A cikin shari'an Allah wanda yawa duk wa'annan annabawan wahayi ya ce an aqimu dina wala tatafarraqu fi, a tsayar da addini yanda yake, kar a rarrabu ciki. Mu riƙe fahimta guda, mun samu nutsuwa idan muka riƙe fahimta irin da Allah subhanahu ta'ala ya umurce mu ta hanyar ma'aikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulman farko duk lokacin da suka ga sabon abu addini mamaki suke yi. Shi sa Ibn Mas'ud Abu Abdullahi ba mu ka'ida inda yake cewa wa kam min muridin lil khairi la yablughu, nawa ne da yawa daga cikin masu son alheri, alheri ne niyyarsu, to amma ba za su cimma buri ba, suna da ikhlasi amma ba mutaba'a. A lokacin da aka zo gida a gurguje aka kira shi aka ce ga mutane nan Baghdad sun zo sun shiga babban masallaci, su da yawa da wani wanda shi ne madadin shugabansu a tsakiya, shi a ce kabbiru mi'a, ku yi kabbara 100, shi a tashi ana kabbara ana ɗirgawa, suna da abin ɗirge wanda yau za mu kira shi da sunan calbi. Kun ga tushensa a addini, sahabbai ba san shi ba, ga abin da suka faɗa. Kabbiru hallilu mi'a, a yi tahlili la ilaha illallah mi'a. A guje mutane suka tashi suka ce wannan ba mu taɓa gani ba, sabon abu ne, sabon abu mara tushe. Amma ba maganan da muke ji yanzu abu mai tushe a ce sabon abu ba, ai sunnan sabon abu ne, a'a, abu mai tushe ba ce masa sabo, shi ne da an bar hanya ne ake so a dawo hanya. Abdullahi bin Mas'ud da ya zo ya gansu ya ce menene wannan? Suka ce wallahi ya Aba Abdullahi ma nuridu illa khaira, ba komai muke so ba wallahi face alheri kawai. Ya ce ina ku ce ku ɗiɗɗirga zunubanku, amma ni na san Allah subhanahu wa ta'ala in dai ladanku ne zai kiyaye muku za ku samu, ba shi kun ɗirga ba. Alheri a ina? Ya ce nawa wa kan min muridin lil khairi la yablughu, nawa daga cikin masu neman alheri kuma ba za su cimma alheri ba don ba su ɗauki hanyar gaskiya ba. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah ce al'ummanku al'umma guda ce, ma'ana guda da shari'a guda da annabi guda, annabi guda, karantarwa ɗaya. Haka za mu fahimci jama'a, ana maganan haɗin kai ne akan abu me wannan abin shari'a, wa ya zo da shi? Annabi, karantarwarsa sallallahu alaihi wasallam. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, kuma ni kadai ne, ni ne Ubangijinku da za ku bauta mawa. Fa'budu wa ana rabbukum fa'budun. Shi sa muke yawan magana kan tauhidullah wa tauhidur rasul, al-ikhlas wal mutaba'a. A can kuma Allah ya hana mu rarrabuwa ayoyi da yawa, irin misali wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbik, saboda taurin kan mutane da kuma rashin kamanta gaskiya da abin da ake nufi na mutane, shi yasa suke rarrabuwan in. Amma ba wai Allah subhanahu wataala yana nufin cewa yana so su rarrabun ba, a'a, labari Allah yake bamu na halin mu. Wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbu, shi kai kaɗan daga cikin wanda Allah ya yi musu rahama za su kuɓuta su zamanto mutane ne masu son gaskiya. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ga hanyoyin gyara in kuka samu saɓani kan wani al'amari, to kuma ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, in dai kun yi imani da ranar lahira, in dai kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Duk ayoyin suna faɗaɗa nuna mana haɗin kai, ana haɗin kai ne akan gaskiya, akan shari'a. Ba a haɗin kai akan kowa ya yi nashi a ce an haɗa kai, ba haɗa kai ba, kai a rarrabe ki. Haɗin kai akan gaskiya, akan abu guda kuma. Na'am, shi yasa Daga cikin ayoyin da wannan malamin da ya sharhin ne ka mana ya ambaci wannan ayan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Farudduhu ila Allah, ila Allah. To ta ina ya za mu sani? Ta hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Alkur'ani da hadisi. Ba magana haɗin kai kenan in babu hakan mai hukunci akan haɗin kan in abin da zai zama ka'idan haɗin kan in. Kamar da ɗazu kuma muka bayyana cewa wannan bai kore mana duk wani abu daban wanda ake bin hanyoyi daban-daban don a tabbatar da shi na zamantakewan yau da gobe, masalihi amma gurin maslaha ta mutane. Akwai siyasa a musulunci sananniya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isowa Madina shan da ya nemi yarjejeniya da shi da Yahudawa don a samu zaman lafiya. Amma Annabi ba zama da Yahudawa don a yadda da aƙidan juna ba, a'a, musulunci ne kawai abu ɗaya, da'awan gaskiya musulunci kawai, ko kuma a hallaka kuke a ƙarya. Sai dai rayuwar yau da gobe, cinikayya, mu'amala, harka tafiyar da al'amuran mutane, mulki da siyasa, wannan za a iya samu yarjejeniya da haɗin kai saboda a cimma buri. Amma wannan imma in zai cutar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala babu shi, ko kuma zai cutar da musulmai, ya raunana musulmai, ya zamanto da kafirci a izza akan musulunci, a wannan ba daidai ba ne shi ba. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya gaya mana dama cikin asali na biyun nan cewa hadisan manzon Allah ma don suka ƙara mana haske da ƙarfin bayani kuma don mu gane wannan asali. Shi yasa daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa inna Allah yarda lakum thalatha, inna Allah yarda lakum thalatha, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tatafarraqu, wa an tanasahu min man wallahu Allahu amrakum, wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Allah ya yarda muku da abubuwa guda uku, da lafazin kuma ya hana muku abubuwa guda uku. Abinda ya yarda muku guda uku, an ta'budu wa la tushriku bi shay'a, ku bautata masa shi kadai ba tare da masa abokin tarayya ba. Na biyu, an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku haɗu dukkanku kan igiyar Allah, Alkur'ani tafsirin wasu, sunnan manzon Allah tafsirin wasu, kan gaskiya duka biyu. Almuhim babu shakka cewa igiyar Allah wahayinsa, Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Kuma Allah ya yarda muku wa an tanasahu man wallahu Allah amrakum, wanda Allah ya dora shi a kanku ya zama shine shugabanku ta hanyoyi daban-daban da kuka zantar da shi, kuka tabbatar da shi, don ku ne sanadiyya. Allah ne asali, amma kuma ku ne kuke ɗaukan hanyoyin da za ku tabbatar da shugaba daga cikinku. Idan kuka zaɓi ɗaya daga cikinku, to ku zamanto masu ta'awuni, wa an tanasahu, ku zamanto masu karɓar nasiha ko kuma masu yin nasiha mai kyau. A tanasuh ma'ana ji da biyayya duk wani wanda Allah ya ɗora shi a kanku, ala hududi ta'atillah wa ta'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam, lanna la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, saboda ba a biyayya ga wani makhluki alhalin kuma an saba wa Allah mahalicci. Ka'ida ce. Wannan hadisi ne daga cikin wannan hadisan da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa magana haɗin kai. Wa shahidu minha qawluhu wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an. A cikin hadisi ga abin da muke buƙata, wa an ta'tasimu, ku haɗa kai gaba ɗaya, ku tattaru dukkanku kan igiyar Allah, ma'ana Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da hadisai daban-daban, akwai inda ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo kawai wannan abin da za mu haɗu a kai, inda yake nasiha Kamar cikin hadis al-Irbad ibn Sariya, inda yake cewa Annabi ya mana wa'azi wata rana, wa'azin da muna ji muka ce kai, wannan mai yiwa wa'azi ne na bankwana, ka anna mau'izat muwaddi. Ya ma'aikin Allah, ka yi mana wasiya, kai ba mu sako, ka bar mana abin da za mu amfani da shi bayan ka koma ga Allah. A nan ne yake ce alaikum bi sunnati, wannan hadisi fa'ausina qala usikum bi taqwallah, tsoron Allah, wa sam'i wa ta'a, da ji da biyayya ga shugabanninku, har inda yake magana akan riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum ma inni tasamtum bihi, wannan itisami kitab Allah wa sunnati rasulillah. Asali na biyu cikin wannan littafi, umarnin Allah cewa a haɗu, a yi haɗin kai, amma akan gaskiya, kar a rarrabu, kowa ya haifar da sabuwar aƙida cikin addini ya ɓantare. Kar mu koyi da wa'ancan al'umman da suka hallaka. Yin haka shine gaskiya. Amma kuma ka duba a yau mutane sun juya, rarrabuwan shine hurriya. Kowa wai yana da 'yancin kai ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, ko aƙida ko addini ko ba addini ba, yau shine daidai a gurin mutane. Mai magana kuma akan cewa a tsaya kan abu ɗaya akan shari'an Allah shine zindiki, shine munafiki. Haka abin ya kai mu. To ku duba yadda wannan malami yake wayar mana da kai. Dole irin wannan ya zamanto mutum shugaba, mutum abin koyi da shi, saboda yadda ya tantance rashin lafiyar al'umma, shi ya samu hanyar magancewa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ganar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya mu bi gaskiya, ya nuna mana kuma ƙarya ƙarya mu kauce, don mu kuɓuta ranar da ba mu yi tsira face wanda ya zo da aiki mai kyau ranar gobe kiyama. Abin da muka faɗa wanda yake daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladan, wanda kuma muka kuskure daga gare mu ne ko daga shaidan ne. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya share mana wannan laifin in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس. الإسلام سفينة حب يدفعها أجمل إحساس. ما أحلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الإسلام أساس. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.